Duk taurin kan mutum, duk taurin kan mutum, duk taurin kansa, duk ƙifaɗinsa, duk dafa'insa, duk dafa'insa, duk kau dabaransa, wallahi sirrin nan sai ya kama shi in dai an aikata masa. Sirrin ya ƙaharu ya jabbaru, ya ƙaharu ya jabbaru duniya ne. Ya ƙaharu ya jabbaru duniya ne. Wallahi duk dafa'in mutum sai ya yi ɗaiɗai, sai an huda mutum da sirrin nan. Ina wanda yake ganin ya ci ruwa ta sha, ya yi soyayya da ke, ya ɓata miki rayuwanki, kuma ya ƙi ya aure ki. Kun gama alƙawari da shi ya ƙi ya aure ki, yana tunanin ruwa ta sha, ya ɓata miki rayuwanki kuma ya guje ki, to wallahi ki aikata masa sirrin nan. Ina macen da take cewa ta wuce ajinka, ko wacce take ma jiji da kai da girman kai, kana bala'in santa ita kuma ba ta ta kai. Ga sirrin tirsasawa, tirsasa mutum ya yi abu dole. Wallahi in dai ka yi sirrin nan sai ka yi min godiya, sai ka yi wa Annabi salati. Saboda na ji, na yi, na so, na so da daɗewa in fito da sirrin nan. Wallahi ya gagara. Yau kuma gashi Allah cikin hukuncinsa na fito muku da sirrin ya ƙaharu ya jabbaru, kuma wanda ake ɗaurawa akan allon ƙarfe. Ana rubuta ya ƙaharu ya jabbaru, to ya ƙaharun sai a buɗe. Ƙasa a sa sunan wanda za a mallaka, sama kai da za ka mallaki mutum sai ka sa sunanka. To haka ake yi. Insha Allah. Idan aka yi haka, sai a samu ƙaro, ƙaran kargo, sai a daka shi, sai a zuba garin akan sunan wanda ake so a mallaka ɗin. Shikenan sai a ɗaura akan allon ƙarfen. Don girman Allah ba a kashe wutan. Kwana 3 yake wutan baya mutuwa, sai dai a rinƙa ƙara wuta ko gawayi. Kullum za ka zauna za ka yi wurin ya ƙaharu ya jabbaru 12,000, ya ƙaharu ya jabbaru 12,000. In kai 12,000 in kai ka tashi ka tafiyan ka uzurinka. Eh, kawai abin da ake so za ka samu zakara namiji wanda aka tabbatar ya shekara da kaza ta mace wacce aka tabbatar sun shekara, sai ka yanka sai ka ba wa yara a gasa, kai sai ka tafiyarka. Wannan ya zama ana ƙara mar gawayi lokaci bayan lokaci bai yanke ba. Kawai abin da ake so a yi kenan. Gobe ma kai haka, amma tsakan dare ake so a yi aikin. Daga 12 abin da ya zuwa asuba ake so a yi aikin nan. Eh, kullum in ka gama za ka ɗauki shekararren zakaranka da kaza ka shekararriya ka je ka yanke ka bayar a sadaka, kai kuma ka tafi ka bar wurin. Gobe ma haka kwana 3. To wallahi duk wanda aka aikata mar sirrin nan ya wuce kwana 3 malam, sujjada ne kawai ba zai ma ba. Amma duk biyayyar ta duniya yanda ka ga mutum takalmi na bin mai shi, takalmi duk inda ka yi takalmi haka yake yi, to shi ma haka za a yi da shi. Wallahi na sirrin tafi da gidanka ne, mallakan mutum da dukiyarsa ne. Ko mace za ka mallaka malam, wallahi ita dukiyarta za ka mallake ta. Albarkan Annabi da Alƙur'ani. Sirri ne muɗalaƙan mujarrabin. Mun yi mun bayar an yi, mun yi mun bayar an yi. Da haka a yi sharing a amfanar da 'yan uwa masoya Annabi na duk duniya. Wadda mijinta yake walaƙanta ta, ta aikata sirrin nan. Wanda mijinta bai ganin kimanta, bai ganin darajarta, ta aikata sirrin nan. A zauna akan farin buzu a samu sabon allon ƙarfe a yi aikin nan. Albarkan Annabi sai an yi wa Annabi salati, ko muna kabari sai an mana godiya, albarkan Annabi da Alƙur'ani. Don haka sirri ne mujarrabin. Eh, a yi sharing 'yan uwa masoya Annabi na duk duniya su amfana. Wassalamu alaikum wa.